يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga yin sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, sannan kuma ku wanke hannayenku ya zuwa gwiwar hannu. Wato almarafiq jam'i na almirfaq, almirfaq ko almarfiq shine wato ainihin gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sannan kuma ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, kuma ku wanke wato kafafunku zuwa ga idan sawu. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba, fatahharu, to sai ku yi tsarki. Abinda ake nufi da tsarki a nan shine yin wanka na janaba bisa ga tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya sai da ba za ku iya yin amfani da ruwa ba ko ta fuskar alwala din ko wanka, aw ala safarin, ko kuma kun kasance matafiya gashi kuna cikin halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ya kasance wato ainihin ɗaya daga cikin ku ya buƙata ta ban ɗaki ta kama shi ya zagaya ban ɗaki, aw lamastum nisaa, ko ya kasance kun sadu da mata, falam tajidu ma'an, kuma sai zanto ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to ku yi taimama a wuri wanda yake mai kyau, wato wuri wanda yake mai tsarki ba najasa ba. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, wato ku shafi fuskokinku da hannayenku, minhu, daga abin da kuka taba na ƙasa din. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min haraj, da dai Ubangiji ta'ala baya son ya sanya kunci a tattare da ku, walakin yuridu li yutahhirakum, Ubangiji ta'ala yana so ne ya tsarkake ku, wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma Ubangiji ta'ala yana son ya cika ni'imarsa a gare ku, la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare ku. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi yin sallah. Shin wannan ayar ita ce ta fara shar'anta alwala ko kuma kafin saukarta ana yin alwala? Abin da yake sananne shine wannan aya ba ita ta shar'anta alwala ba, kafin ta dama ana yin alwala, domin kafin ta an shar'anta sallah, sallah kuma ba ta yiwuwa sai da alwala, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqbalu salatu man ahdasa hatta yatawadda, ba a karɓan sallan mutumin da yayi hadasi. Hadasi shine ko mutum yayi bayan gida ko yayi bawali ko yayi tusa, ba za a karɓi sallar sa ba har sai yayi alwala. To kaga a nan gurin wannan ayar ba tana maganan shar'anta alwala ba ne a karan fari. Da haka waɗansu malamai suka kafa hujja da ita wajen wajabcin jaddada alwala a gurin kowace sallah, ko da ta tada ta karye ko bata karye ba. Suka ce dan Allah ya ce in dai za ku yi sallah to ku wanke hannayenku, In dai za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku, ku wanke kafafunku, ku shafi kanku. Idza kuntum ila salati faghsilu. In dai za ku yi sallah to ku yi kaza. Ma'ana ko da kai ta azhar, la'asar ta zo sai kai me? Sai ka sake yi. Idan kuma magriba ta zo sai ka sake yi. Idza kuntum ila salati faghsilu, idza kuntum ila salati faghsilu. Yatakarraru zalika kullama takarrarat as-salat. Wato hakan zai maimaito a duk lokacin da kuka tashi yin sallah. To sai dai wannan magana ko shakka babu magana ce da'ifiya, ba ta nuna wajibcin jaddada alwala. Sai dai kawai abin da za su iya cewa ayar tana nuna mustahabbancin jaddada alwala. Ma'ana na yi sallah azhar, alwala ta bata kare ba, la'asar ta zo, ya halatta in jaddada. Mustahabbi ne in jaddada. In na jaddada ina da ladan alwala. Dan ita ku gane ita alwala a yadda take a matsayinta na alwala tana da ladanta. Me yasa zaka yi barci sai kai alwala? Sallah zaka yi da ita? To amma kaga za a baka lada. A ce alwalar ba wai dan manufar yin sallah ba kadai, kana iya yin alwala a matsayin ta na ibada kuma ka samu falalan masu alwala. A tashe ka daga cikin gurran muhajjalin min asarul wudu ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. To a nan gurin a ce mustahabbi ne jaddada alwala, amma da a ce za ka yi alwala, Ubangiji ta ala baka ikon riƙe ta, kai asubahi da ita, kai azhar da ita, kai la'asar, kai magariba, har kai isha'i, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sallaci wani adadi na salloli da alwala guda ɗaya ba tare da ya canja ta, kamar yadda hadisi nuna cikin sahihi Muslim. Ya sallaci adadi na salloli, salla as-salawati yawm al-fath bi wudu'in wahid, a ranar da aka fatahu Makka ya sallaci wani adadi na salloli da alwala ɗaya. Sai Umar dan Khattab ya ce laqad sana'ata al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu. A yau fa kai wani abin da da baka saba yin sa haka ba. Sai manzo Allah ya ce amdan sana'atuhu ya Umar, ya ce da gangan na yi ya kai Umar, ma'ana dai in nuna halacci. Ina fata an fahimta. In mutum ya jaddada alwala yana da falala, in bai jaddada ba ya sallasa haka, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta bisa ga ka'idar amdan sana'atuhu ya Umar. Hadisin kuma yana cikin sahihi Muslim. To dan haka waɗanda suka ga irin wannan hadisi sai suka ce abin da ma hadisin ke magana, in kuna nufin wajibcin alwala da wannan ayar, idza qumtum minan nawmi ila salati faghsilu wujuhakum.
Na'am.
Eh, ko kuma idza qumtum min al-khala'i ila salati faghsilu wujuhakum. Kun gama kama ruwa to ku yi alwala kafin ku yi sallah. Kun tashi daga bacci to ku yi alwala kafin ku yi sallah. Idza qumtum dinna idza qumtum min shay'in mimma yujibu alwudu kan nawmi wal khuruj min dawrati al-miyah ila akhir zalika mimma yujibu alwudu. Abinda suka ce kenan. Ina fata an fahimta. To sannan wannan aya ta yi magana alwala. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ta yi maganan wankan janaba, wa in kuntum junuban fatahharu. Ta yi maganan tayammuma, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Wato alwala, wanka da kuma mai taimama. To idan mun tashi kiran ayar me za mu ce mata? Shin mu ce mata ayar alwala, ko mu ce mata ayar taimama, ko mu ce mata ayar wankan janaba? Wanne za mu kira ta? Ko da wanne malamai suka kira ta? Sun kira ta da sunan ayar alwala? Sai sun kira ta da sunan ayar taimama? Bari ka ji abin da Imam Bukhari ya ce, babun falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. A wurin Imam Bukhari ayar me za a kira ta? Ayar taimama. Ayar taimama. Yace tayammamu ta'ammadu, abin da ake nufi da at-tayammum ka nufaci abu ka je ka yi. Qala haddathana Isma'il qala haddathani Malik an Abd الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, daga ummuna Aisha matar annabi ta ce, kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ba'd asfari, mun fita tare da annabi a wani sashi na tafiye-tafiyensa. Hatta idza kunna bil baida aw bi zatil jaysh in qata'a iqdun li, muna kan hanyar dawowa mun kasance a wani fili wanda ba duwatsu, ko mun kasance a wani wuri da ake kira zatul jaysh. Tace in qata'a iqdun li, sai wani abun wuya na ya tsinke ya bata. Fa aqama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alal timasi, sai manzon Allah ya ce ayi sansani a yada zango sai an nemo wa ummu na Aisha abun wuyanta.
Na'am.
Wa aqama an-nasu ma'ahu, mutane kowa ya sansani saboda me?
Abun wuyan na Aisha. Ta zo na addini da a ce wai bai damu da yancin mata ba. Yanzu in wani sarki ne, in wani mai ji da isa ne, ba sai ci a tafi ba, ina ruwan shi da abun wuyanta. Ko kana da kuɗin da zaka sai mata wani, kila ranta ya kwallafa akan wannan, ya fi wani wanda sabo da zaka sai mata. Zaka sai manzon Allah ya kare mashaa'ir ɗinta, ya kare atifa ɗinta, ya tsaya tare da ita sallallahu alaihi wasallam. Walaisu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma. Aisha ta ce ruwan da ke tare da matafiya gaba ɗaya ya kare, inda aka yada sansani ko babu ruwa a wajen. Fa atan nasu ila Abi Bakar as-Siddiq, sai mutane suka zo wajen Sayyidina Abubakar, fa qalu, suka ce: ala tara ma sana'at Aisha? Baka ganin abin da ummuna Aisha ta yi? Aqamat bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bin nas wa laysu ala ma wa laysa ma'ahum ma. Haka kawai ta tsayar da annabi da sauran mutane ba ruwa tare da su, kuma a wajen ba ruwa. Yarka ce ta ce haka fa. Wato kaga masu zuga kenan, sun je sun zuga shi. Yanzu kana ganin abin da yarka ce, ta tsare annabin Allah a wurin da babu ruwa ba komai da sauransu, yanzu ya dace kenan? فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم واضع رأسه على فخذه. Yace sai ga sayyidina Abubakar ya shigo gidan, ko sallama bai ba, ko da ke ba gida ba ne, an yada zango ne. Ka iya cewa ya shigo rumfar ko ya shigo bukka din, idan ya zanto an yi irin tanti ɗin nan dan ƙarami. Sai ya shigo, ko ma neman izini bai yi ba. Tace a lokacin kuma manzon Allah ya tsora kansa akan cinyata yana bacci sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki kansa ya tsora akan cinyata yana barci sallallahu alaihi wasallam. Faqala, da Abubakar ya shigo sai ce: habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nas wa laysu ala ma wa laysa ma'ahum ma. Yanzu ke kika zo kika tsare annabi a wurin da babu ruwa, kika tsare mutane ba ruwa a wajen, yanzu kin kyauta kenan? Yana mata fada. Ibn Hajar ya ce wannan ya nuna halaccin uba ya shiga gidan yarsa ko da bai nemi izini ba. Sai da Abubakar da zo ya nemi izini. Kuma ya nuna halaccin yarinya idan tana gidan aure a wajen ubanta ya halatta ya je mata fada, ya je har gidan, ba sai ya ce a kira mun ita ba, a'a, sai kawai ta gan shi ya je dan ya mata fada, ta yi wani abin da yake ganin bai dace ba. Fa atabani Abubakar, tace sayyidina Abubakar kan ya zarge ni zargi mai yawa, wa qala ma sha Allahu an yaqula, ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa, ba za ta iya hikaitowa gaba ɗaya ba. Wa ja'ala yat'ununi bi yadihi fi khasirati, har ma yana duka na da jinkin hannunsa a kuguna, yana duka na haka, ke kika tsare annabi a wurin da babu ruwa da sauransu.
Na'am.
Tace bai gushe bai na haka, ya ce wala yamna'uni min at-taharruk, ba abin da ya hana in yi motsi illa makan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fasil, sai manzon Allah yana kwance akan cinyata, ya zan yi motsi in farkar da shi daga bacci? A ce matar arziki mijinta ya samu hutu yana barci, ba ta tayar da hayaniya a gida, ta tayar da shi. Ka san ko wata yar sababin wallahi ka fara bacci ma sai ta tashe ka cikin dare. Ha kawai za ta baka wani labarin da ba fa na gaske ba ne ba, ko ta faɗa ma wata matsala, daga nan barcin kuma sai dai garin Allah ya waye. Amma kaga matan arziki, babanta na dukanta yana zunguranta, tana jin zafi, amma ba ta son ta yi motsi dan kar ta farkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina asbaha. Abubakar ya gama abin da zai yi tafi, manzo Allah ya kwanta ya barci, gari ya waye, manzo Allah ya waye gari ala gairi ma in babu ruwa. Fa anzalallahu ayatat tayammumi, sai Allah ya saukar da ayat tayammama. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Daga yau yaya za mu kira ta? Ayatu tayammum, saboda wannan hadisin da ke cikin Sahih Bukhari.
Na'am.
Bayan ayat ta sauka, fa qala Usayd bin Hudayr, sai Usayd bin Hudayr ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abubakar, wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya zurriyar gidan Abubakar. Qalat, tace fa ba'asna al-ba'ira, an gaji da nema ba a sami abin wuyan ba, shikenan sai aka tayar da raƙumi, raƙumin da zai ɗauke ta, allazi kuntu fihi alaihi, wanda dama shi nake hawa, fa izal iqdu tahtahu, sai ga abun wuyan ashe yana ƙarƙashin raƙumin. Aka yi ta nema can cikin daji, aka sha wahala har aka kwana a wajen, ashe abun wuyan yana ƙarƙashin mai raƙumin. To kuma wannan dalili ne bisa ga cewa annabawa ba su san gaibu ba. Da annabi ya san gaibu sai ce mutane ku tafi nema bayan ga abu ƙarƙashin raƙumi. Ga kuma hadisin cikin Bukhari.
Na'am.
Annabawa ba sa sanin gaibu sai abin da Allah ya sanarce su. Abinda Allah ya sanar da su sai su sani, wanda bai sanar da su ba ba za su iya sani ba su da karan kansu. Fa izal ikdu ta mahallu shahid dai a nan gurin, wannan hadisi ya nuna ayar ana kiranta da suna ayatul tayammum. Sannan ko bugu da ƙari, wato wannan ya nuna falalar sahabbai da matsayinsu, domin Usaid bin Hudayr da Aisha ta zanto abin da ya faru gare ta shine sanadin saukar wannan aya, Sai ya zo ya taya ta yi shi mata albarka. Wannan ba shine albarkar ku ba karan farko, abu ya faru gare ki, Allah ya saukar da aya saboda ki. Ma'ana sai wannan ya nuna halin musulmi, in dan uwanka ya samu ta falala a kanka, hasara zaka yi masa ko zaka sa masa albarka? Ma'ana zaka sa masa albarka, ba za ka yi masa hasara ba, ba za ka yi masa kyashi ba. Magana akan wannan aya da bayanin da ke cikinta abu ne wanda yake mai tsawo, don haka mu ƙyale shi a haka. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu sake ɗorawa akan ta don mu warware waɗansu matsalolin da ke ciki. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.